Ramadanu lale marhaban, haka mun kaso azumi ya zo muna dan muninka ibadodi Ramadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu maza da mata a duk inda kuke a faɗin duniya, muna gaida ku, muna muku fatan alkhairi. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka, Yinin Ku a Ramadan, wanda wannan shirin yana zo mana ne a cikin wannan tasha tamu ta Africa TV mai albarka, wadda muke roƙon Allah wannan tasha Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata ɗaukaka. ‘Yan uwa masu albarka, muna a cikin wannan watan azumin Ramadana. Ga Ramadana fa yana ta tafiya sannu a hankali, sannu a hankali, sannu a hankali. Dan Allah ‘yan uwa, mu tausaya ma kanmu da kanmu, mu zamna mu yi tunani, mu yi lisahi, mu gafa Ramadanan nan fa yana nan yana ta tafiya. Yaya ne tsakaninmu da Allah? Wannan Ramadanan na banan, anya muna nan muna cin ribansa? Anya muna nan muna aikata alkhairai da yawa a cikin wannan watan azumin, ko kuma yaya ne? Kowa ya ba kansa amsa. Balil insanu ala nafsihi basira. In tambayi kaina ni da farko, kai kuma ka tambayi kanka, ke kuma ki tambayi kanki. Daga farkon wannan watan azumin Ramadanan na banan da muke a cikin shi yanzu, zoke yanzun nan, aiki alkhairai guda nawa na yi ma Allah? Me da menene na yi ma Allah? In banda azumin nawa da na yi, in banda sallolina da na yi, in banda na filfilun da na yi, aikin alkhairi nawa na yi ma Allah? Me da me na yi ma Allah? Ka ba kanka amsa. In ba kai na amsa, ki ba kanki amsa. Sadaka nawa kai? Mutum nawa ka taimaka ma da buɗe baki? Talaka nawa ka taimaka ma? Ɗan uwanka nawa ka taimaka ma? Aikin alkhairi nawa ka yi? Aikin lada nawa muka yi, jama'ar musulmi? Wannan wata fa wata ne fa na neman yardan Allah, wata ne mai lada. Annabi sallallahu alaihi wasallama kana ajwadun nasa wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa alkhairi, alkhairi yake yi sosai. In an ke watan Ramadanan nan ya kama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alkhairin da yake yana limka shi ne limkin ba limkin ba limkin ba limkin. Don haka muna jan hankulan juna mu yawaita aikin lada a cikin wannan kwanakin, a cikin wannan watan mai albarka. Ya baghi alkhairi aqbil, kai mai nufin alkhairi, ina kake? Kai mai son alkhairi, ga watan alkhairi nan ya zo, yawaita alkhairi, yawaita aikin lada a cikin wannan watan. Wata ne na alkhairi, wata ne na neman yardan Allah. Bayin Allah na ƙware da an ce wannan watan Ramadanan ya kama, sun sallami duniya, sun ƙyale duniya, yanzu sun koma ne zuwa ga Allah, sun fuskanci aikin alkhairi, sai in an ce Ramadanan ya ƙare. Sabida ba su so a ce Ramadanan nan ya zo ya wuce ba tare da sun ci riban shi ba. Bayin Allah na ƙwarai, lokacin da aka ce Ramadana zai ƙarewa, kuka suke, domin ba su so a ce wannan Ramadanan ya je ya bar su. Saboda me? Sun san alkhairin da ke a cikin watan Ramadan. Wallahi da a ce mun san alkhairin da ke a cikin watan Ramadana, da mun yi ta roƙon Allah ne Ramadanan nan kai ya gama, kai ya ida, kai ya ida, Ramadanan nan ya zamna, ya zamna, kai ya ƙare. Amma yau za ka samu waɗansu daga cikin ɗiyan musulmi su sun damu ma ne Ramadanan nan ya gama. Su suna ganin Ramadana in ma kamar ya tauye musu rayuwansu ne, ya matse musu rayuwa. Ramadana ya zo ya hana mana cin abincin rana, ya hana mana karin safiya, ya hana mana mai abin da muke so. Kai, Ramadanan nan da ya zo, Ramadanan ma ya yi sauri ya gama, ya sauri ya ida. Wani yana nan saboda me? Bai san alkhairin Ramadana ba, yana nan yana ta fatan a ce Ramadana ya gama. Saboda me? Saboda bai san alkhairin da ke a cikin Ramadana ba. Amma bayin Allah mutanen ƙwarai, su suna nan suna ta roƙon Allah, ya Allah, Ramadana nan kai ya saurin idawa, Ramadana nan ya dan zamna kaɗan, ya dan jira, ya dan jira, kai ya gama. Jama'a, mu ci riban wannan Ramadanan. Allah ya sanya mu daga cikin bayin Allah waɗanda za su ci riban wannan Ramadanan.
Bayanin da za mu yi a yau shine umurun la tufsidu sawm, abubuwan da ba su lalata ma mutum azumi. Kenan abin da ko da kai mai azumi ka aikata wannan abun, azumin naka bai da komi, azumin naka bai karye ba, azumin naka bai lalace ba. Abu na farko wanda baya karye ma mutum azumi shine as-siwak, isti'mal as-siwak ratban aw yabis. Mutum ya ɗauki asawaki ya yi amfani da shi. Asawaki na haƙora wanda ake kankare haƙora da shi, wannan asawakin ɗanye ne ko busasshe ne, wannan asawaki baya karya azumi. Ko da asawaki ne ɗanye, wani asawaki ka samu, wani ɗanyen asawaki kana zoza haƙoranka, kana kankare haƙoranka, wannan asawakin ko da ɗanye ne ko busasshe baya karya maka azumi. Sunna ke ma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan yana azumi yana yawaita yin asawaki, yana yawaita yin asawaki. To ana so gare ka, ana so gare ki mai azumi, ana so mu rinka yin asawaki. Yau zaka ga wani mai azumi baya asawaki, kaga haƙoran nasa duka sun yi salte, sun yi dauɗa. Wani mai azumi ma in yana maka magana ka zo kusan shi sai ka ji bakin nashi ba daɗin iska, ba daɗi, iskan nashi ba daɗi, baya asawaki. Ko kuma in ta zo kusan ki tana miki magana sai ki ji bakin nata iskan ba daɗi. To ana son mai azumi dan Allah mu samu asawaki, mu rinka yin asawaki, muna kankare haƙoranmu, saboda asawaki yana rage ma mutum wannan warin baki. Sannan kuma asawaki muthiratun lil fami wa murdatun lil rabb. Asawaki yana sanya bakin mutum ya zama mai tsalki, bakin naka ya zama mai iska mai kamshi, sannan bakin naka ya zama mai lafiya, sannan kuma yana sanya ka samu yardan Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, kamar yadda manzon Allah yake yawaita asawaki. To ana so mu ma mu rinka yin asawaki, jama'ar musulmi, al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana lokacin watan azumin Ramadana mu yawaita yin asawaki. Daga cikin abubuwan da ba su lalata azumi, azumi bai karyewa, shine isti'malu tib wal bakhur. Mutum yayi amfani da turare. Turare baya karya azumi. Turare baya karya azumi. Kai mai azumi namiji, in ka zo kana da azumi kuma sai ka sanya turare, to azumin ka yana nan lafiya kalau, ba abin da ya taɓi azumin ka. Ko kuma aka sanya maka turare mai hayaƙi, bakhur shine turare mai hayaƙi, aka sanya turaren wuta a gidanka, ko kuma ke hajiya kika sanya turaren wuta a ɗakin ki, turaren wuta baya karya azumi. Kika sanya turaren wuta saboda ɗakin naki yayi kamshi, gidan naki yayi kamshi, wannan turaren wuta lafiya launi, bai da matsala. Daga cikin abubuwan da ba su karya ma mutum azumi shine isti'malul ibar ghayr al mughadhiya, shine mutum yayi amfani da allura wadda ba allura bace ba ta abinci, kenan ba allura bace ba ta vitamin, allura wadda ake yi irin allura ta masassara. Allura ta masassara wannan baya karya azumi, allura ta jahin jiki, ko kuma allura irin ta masu diabetes, mutanen da suke da diabetic, masu rashin lafiya na diabetes, na sukari, akwai wata allura da suke insulin, wannan alluran ba ta karya azumi, ita ma ba ta karya azumi. Na daga cikin abubuwan da ba sa karye ma mutum azumi shine sahabu dammul qalil littahlil. Mutum ya zo likita saboda bai da lafiya, ake sai an ɗauki jinin shi kaɗan saboda a yi gwajin jini a diba a ga wani irin rashin lafiya gare. Dan an ɗauki ɗan jininka kaɗan, an ɗebi jini kaɗan aka yi gwaji aka duba akan lafiyan jikinka, wannan shi ma baya karya azumi. Na daga cikin abubuwan da ba su karya azumi alqatratu fil aini aw al udhun. Idan kana da azumi sai ruwa suka shiga a kunnanka ko kuma suka shiga a cikin idonka, wannan su ma ba sa karya azumi. Idan mutum yana da azumi sai ruwa suka shiga kunnan shi, wannan baya karya azumi. Na daga cikin abubuwan da ba su karye ma mutum azumi shine al-iktihal fil aini. Mai azumi ya sanya kwalli kamar mata haka. Mace kina da azumi sai kika sanya kwalli a cikin idanunki, wannan shi ma baya karya azumi. Ko kwalli na magani ne na rashin lafiya idanu saboda ƙaiƙayin ido da aka gare ki, ko kuma kwalli ne na kwalliya na ado kika yi saboda mijinki ya gani, wannan duka baya karya azumi. Kwalli baya karya azumi. Na daga cikin abubuwan da ba su karye ma mutum azumi shine haɓo. Haɓo baya karya azumi. Kamar mutum yana da azumi sai ya yi haɓo har jini ya fito a cikin hancin shi, Wannan abin da mutane suke, sai ka ga mutum jini yana fito mai a cikin hanci, wannan shi ma baya karya azumi. Na daga cikin abubuwan da ba su karya azumi shine isti'malul fursha wa ma'junul asnan. Mutum yayi amfani da sinyal wanda ake wanke haƙora, mai azumi ya yi amfani da shi, ko wani Colgate ko wani sinyal wanda ake wanke haƙora da shi, sabida pâte dentifrice na wanke haƙora, wannan shi ma baya karya azumi. Na daga cikin abubuwan da ba su karya azumi shine al-ihtilam, kamar yadda muka yi bayani ɗazu. Ihtilam shine mai azumi, kana da azumi a cikin watan azumin Ramadan da rana tsakiya, ko kuma kina da azumi a cikin watan azumin Ramadan da rana tsakiya, sai mutum ya kwanta barci sai ya yi mafalki. A cikin mafalkin sai mutum ya mafalki kamar yana saduwa ne da ɗiya mace, ko kuma in ɗiya mace ke ta yi mafalki kamar tana saduwa ne da ɗa namiji, har maniyi ya fito ma mutum. Ko da mutum ya tashi sai mutum ya ga wandon shi ya ɗanyaye, wandon shi ya jiƙe, ga maniyi nan ya fito mai, kuma kana da azumi, kuma da rana tsakiya. Tunda mafalki ne ka yi, ba wani matsala a kanka, azuminka yana nan lafiya ƙalau. Yanzu sai ka je ka yi wankan janaba kawai, ki je ki yi wankan janaba kawai, azumin naku yana nan lafiya ƙalau. Sabida mi? Domin mafalki ne mutum ya yi, mafalki ne mutum ya yi. Amma fa duk wanda yake da azumi shine mutum ya zo yana kallace-kallace na banza a cikin talabijin, a cikin satellite, kana kallon wani shan-shan na Europe, na Turai, kana kallon film na banza, kana kallace-kallace wanda bai da kyau, kana kallon music, kana kallon waƙe-waƙe, har mani ya fito maka, to wannan azumin naka ya karye, domin kai ne ka janyo ma kanka wannan. Ko kuma kina nan kina kallon waƙa, ko kuma kina nan kina kallon wani film na batsa, ko film blue film, ko kina nan kina kaga wai dan musulmi, wasu daga cikin ɗiyan musulmi a cikin watan azumi na Ramadana ma suna kallace-kallacen blue film, ana kallon film sexy, ana kallon abubuwa da ba su da kyau a cikin watan azumin Ramadan. Allah ya tsare mu. Ka diba kaga irin bushewan zuciya, ƙeƙashewan zuciya, mutuwan zuciya. Mutum ya zamanto har cikin watan azumin Ramadana kana saɓon Allah, har cikin watan azumin Ramadana kana nuna ma Allah kai ka isa. To duk mutunan da shi ne ya janyo ma kanshi hanya wadda ya fitar da maniyin shi da gangan, wannan azumi ya karye, azumin mutum ya karye. Duk wanda ya fitar da maniyin shi da gangan, ko ya zo yana kalle-kalle ne na banza, ko ya zo yana wasa da kanshi ne, ko namiji wanda yake da mata, ka zo kana wasa da matarka a cikin watan azumin Ramadana da rana tsaka, ka zo kana wasa da matarka har ka fitar da maniyi, wannan azumin ya karye, wannan azumin naka ya karye. Jama'a a kiyaye. Duk wanda ya kuskura a cikin watan azumin Ramadana ya zo yana wasa da matashi har ya sadu da ita saduwan aure, to wannan fa ya kawo makansa aiki, kamar yadda muka karanta muku hadisi yadda ya zo a hadithin Abi Huraira radiyallahu anhu. Wani bawan Allah ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na hallaka. Manzan Allah ya tambaye shi, me ya same ka kake gayin wannan maganganu, me lafiya kake gai, me ya zafi haka? Sai yake ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na sadu da matata, iyalita, na sadu da ita a cikin watan azumin Ramadana a ranar tsakiya. Manzan Allah yake haka aka yi, yake a haka aka yi wallahi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake mishi, to abin da za ka yi shine ka saye bawa ko kuma baiwa ka intar da su. Sai wannan mutum yake ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba ni da abin da zan sayan bawa ko baiwa in intar da shi. Manzan Allah yake mishi sallallahu alaihi wasallam yake, to kai azumin wata biyu jere, kwana 60 jere. Yake ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba na iyawa. Manzan Allah yake mishi sallallahu alaihi wasallam, to ka ci da miskini 60. Yake ma manzan Allah, wallahi ba na iyawa. Manzan Allah yake mishi, ka je ka zamna. Aka kawo ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dabino da yawa. Sai manzan Allah yake mishi, to ka ɗauki wannan dabino ka je ka yi sadaka ka raba ma miskinai 60. Yake ma manzan Allah alaihi salatu wasallam, yo ai a garin Madina ni ne na fi kowa talauci da ni da iyalina. Sai manzan Allah yake mishi, to ka ɗauka ka je ka yi sadaka da wannan dabinon naka ka ba iyalinka, ya zama kafaran taka kenan, kai ne kake da iyalinka. Don haka ya ku mazaje, Mazajen aure a cikin wannan watan azumi a yi hankali, a yi hankali da kai da matan naku kuma ku yi hankali a cikin watan azumin Ramadana da rana tsakiya ka a ce a kuskura a sadu fa. Amma in dare ya yi ba damuwa, halal ne. Allah yake uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. In dare yayi bayan rana ta faɗi, in kana so daga faɗuwar rana maka an baka hanya. In kuma kana so ka bari sai dare yayi, Allah yake an halatta muku ku sadu da matanku a cikin dare na Ramadan. In dare yayi, in rana ta faɗi, halal ne ka sadu da matarka a cikin watan azumin Ramadan in dare yayi, in rana ta faɗi. Domin matan naku sutura ne a gare ku, kuma sutura ne a gare su. Amma in an ce rana ta fito ko kuma in an ce alfijiri ya fito, daga fitowan alfijiri, daga lokacin da alfijiri ya fito, in ka kuskura ka sadu da matarka to ka fara ta hau kanka. In ma ka sayi bawa ko baiwa ka intar da shi, ko kuma ka yi azumin wata 2 kwana 60, ko kuma ka ci da miskini 60. Don haka jama'a a kiyaye. Don haka muna fatan Allah ya karɓa mana azuminmu, Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya yahe mana kurakuranmu. Wannan watan azumin Ramadana Allah ya ba mu dukkan alkhairan da suke a cikin wannan watan azumi, Allah ya yahe mana kurakuran da muka aikata. Wannan tasha ta mu ta Africa TV 3 Allah ya sanya albarka a cikinta, Allah ya zamanar da ƙasashen mu lafiya. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yahe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan lale marhaban, haka mun kaso azumi ya zo muna dan muninka ibadodi. Ramadan,